يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله وخيرته من خلقه، صلوات ربي وسلامه عليه وعلى سائر الأنبياء أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله. Idan ba ku manta ba, muna cikin littafinmu na Hikmatun min tarikh, wanda yau muna cikin watan Rajab, 13 ga watan 7, hijira annabi na da shekara 1446, wanda ya daidai da 13 ga watan 1 2025. Wannan shine darasi na shida, haka ne ko? Wannan shine darasi na shida. A darasi na biyar mun kwararo bayanin yabon Ubangiji a dangance da sahabbai. Mun karanta hadisi, mun karanta ayoyi irin faɗin Allah: Muhammadun Rasulullah wallazina ma'ahu ashidda'u 'alal kuffari ruhama'u bainahum tarahum ruk'an sujjadan yabtaguna fadlan min Allah wa ridwana simahum fi wujuhihim min athari sujud dhalika mathaluhum fit tawrah. Haka ne ko? Kuma mun karanta hadisin da annabi ya ce: la tasubbu ashabi falau anna ahadakum anfaqa mithla uhudin dhahaban ma balaga mudda ahadihim wala nasifahu. Nan muka tsaya ko? Sai malam ya ce fa haza madhum min rasulillahi sallallahu alaihi wasallam li ashabihi radiyallahu anhu. Wannan yabo ne da ya zo daga wajen annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda da bakinsa mai tsarki ya yabi sahabbansa, Allah ya ƙara musu yadda. Wa sayati tafsilu dhalika fil kalami an adalati sahabati. Mala ya ce bayanin haka filla filla, sanka sanka, zai zo a gurbin da aka ajiye a wannan littafin a dangance da matsayin adalcin sahabban annabi sallallahu alaihi wasallam, fi babin mustaqil, wanda an yi masa fi babin mustaqillin, a babi mai zaman kansa, min hazal kitab, a wani littafi? Wannan littafi Hikmatun min tarikh. Qala Abu Muhammad al-Qahtani fi nuniyatihi. Imam al-Qahtani a cikin nuniyarsa yake cewa: la taqbalan min at-tawarikh kullama jama'a ar-ruwatu wa khatta kullu banani, irwi al-hadith al-muntaqa an ahlihi, siyama dhawi al-ahlam wal asnan, kabn Musayyib wal Ala'i wa Malik wal Layth waz Zuhri aw Sufyan. Ina ba ta binci wannan. Imam al-Qahtani ya ce la taqbalan min at-tawarikh kullama, kar ka karɓi kowane tarihi da ya zo, kowane tarihi jama'ar ruwatu wa khatta kullu banani, wanda wasu ruwaya ta ƙarya da wanda ba na ƙarya ba suka rubuto, kawai ka ce kai dai ka karɓa tun da an rubuta ka yadda. Duk abin da hannu ya rubuta kai dai ka yadda da shi. Irwil haditha ko almuntaka an ahlihi, ka rawaci hadisin annabi tatacce daga ma'abota ilimin hadisi, siyama zawil ahlam, musamman ma ma'abota hankali da nutsuwa daga cikinsu, wal asnan, kuma ma'abota shekaru a cikinsu. Misalin su kabni Musayyibin, kamar Ibnu Musayyib, wal Ala da Ala, wa Malikin da Imamu Malik, wal Layth da Allais, da Imamu Malik da Allais, wa'annan ƙawayen juna ne, abokanan juna ne. Wa Zuhuri da Imamu Zuhuri, au Sufyan da Imam Sufyan bin Sa'id al-Thawri. Ina ba ta fahimci wannan. Idza aradta tarihan sahihan, malam ya ce idan kana son tarihi ingantacce, fa huwa allazi yarwi haula'i wa amsaluhum, shine tarihin da waɗannan suka rawaito da makamantansu a shekaru da ilimi da hankali da basira. Dan an ce ahlam su ne ulin nuha. Ina ba ta fahimci wannan. Wa amsaluhum min athiqati, waɗanda suke an inganta maganganunsu da ruwayoyinsu, kama ya ƙulu la kama ya ƙulu kathiruna minal mimman ya ta'anu fi sirati ashabi rasuli sallallahu alaihi wasallam, ba irin waɗanda suka yi suka masu yawan nan da suka yi suka a dangance da sirar sahabbai ba, tarihinsu, to ba a ruwa daga wannan. Inna tarihana A wajen wayancan malaman kenan, 'yan bakin gida, azzalamai, 'yan Shi'a. Inna tarihana, suka ce wai tarihin musulunci, aswadu, baki ne, muslim, wanda ya duhu, qatimun, baki kirin ma duhun, shine qatimun a larabci, wanda zai zamanto shadidu sawad, bakinsa ya kai baki, shi ake cewa qatimun a larabci. An gane wannan? To kaga wannan magana ce ta banza, wai inna tarihana aswadu muzlimun qatimun. Wannan hankali zai ɗau wannan cewa tarihin mu baki ne kirin? La, mala ya ce kadai dai ku sani ba haka ba ne ba, la, ba haka ba ne, bal kadai dai tarihuna, shi tarihin mu, nasi'un, tatacce ne faritas, jamilun, kyakkyawa, tayyibun, daddada ne, yastamti'ul insanu bi qira'atihi, dan adam mai hankali mai basira zai ji daɗi wajen karatunsa. Abokina, taso da wannan. An bayyanta ko? Da haka dan adam zai ji daɗi, jingina da bango ba, kana son jingina da bango ba. Dan adam zai ji daɗi wajen me? Wajen karatunsa. Zai kuma more. Abokina, ta huna. Da ka yi nafila ne? To in kai nafila ka zo ka zauna nan. Yau ni zan dinga ba da guri. An bayyanta ko? Wa man arada tawassu'u kenan, tawassu'a. Wa man arada tawassu'a falyarji ila kutubut tarihi. Wanda yake son ya faɗaɗa bincikensa wajen ilimin tarihi, to ya koma cikin littattafan me? Ina zai koma? Cikin littattafan tarihi, ka tarihil umami, kamar littafin da ake cewa tarihil umami wal muluk, da sarakuna, tarihin al'umma da sarakuna. Al mashhur, mashhur littafin da aka sani bi tarihi tabari, ina ba ta fahimci wannan. Awul bidayati wan nihayati, ka ce awul bidayati saboda me? Wan nihayati, saboda nan wawul din wawul atafi ce, tunda an ce bi tarihi tabari, ko kuma idan ka koma ka tarihil umami wal muluki al mashhur bi tarihi tabari, to tabiya din za ta ci gaba. Au al bidayati wan nihayati libn kathirin, au tarihil Islami للذهبي أو غيرها من كتب التاريخ المعتمدة, ko wasunsu daga cikin littattafan tarihi al-mu'tamadati, wanda ake dogaro a kansu. Ina ba ta fahimci wannan. Wa yu'tabaru tarihul Imam at-Tabari, tarihul Imam at-Tabari ahamma kitabin fi tarihil Islam. Ana izina cewa littafin nan na Imam tabari shine mafi mahimmancin littafi a cikin tarihin musulunci. Wa kathiran ma yanqulu an-nasu anhu, mafiya yawa dukkanin mutane wannan littafin suke zuwa su cirato maganganun tarihi. Fa Ahlus sunna wa ahlul bid'ati, ko haka ne? Fa Ahlus sunnati wa ahlul bid'ati yanquluna, duk dai da Ahlus sunna da yan bid'a wannan littafin na Tabari nan suke koma su ɗauko nan maganganun tarihi. Wa yahtajuna bi tarihi tabari, suna kuma kafa dalili da hujja da abin da suka ɗauko a cikin littafin tabari. Walimaza, malam ya ce yaya haka ta faru? Ya tura ya kuke gani? Yuqaddimunahu ala ghairihi min at-tawarikh, suna gabatar da littafin tabari akan wani littafi daga cikin littafin tarihi. Yuqaddamu tarihu Imam at-Tabari, haka ne ko? Yuqaddamu tarihu at-Tabari, Imam at-Tabari ala ghairihi bi umurin kathiratin minha. Ana gabatar da littafin nan na tabari na tarihi akan ragowar littattafai saboda dalilai da kamar haka. Qurbu ahadil Imam at-Tabari min tilkal hawadith, ya fi kowa daga cikin magabata kusanci da lokacin abubuwan da suka faru na tarihin sahabbai. A duk wanda suka rubuta littafi yana da kusanci da abubuwan da suka faru na ahadath, kamar abin da ya shafi Muawiya, Sayyidina Ali da makabata dai, da duk abin da ya faru, shekarunsa da kusancinsa da karni ya ɗara na ragowar malamai. Ina ba ta fahimci wannan. Na biyu, annal Imam at-Tabari yarwi bil asanid, cewa Imam an-Nawawi duk abin da yake rawaitowa a wai Nawawi, Imam at-Tabari duk abin da yake rawaitowa a cikin littafinsa yana rawaitowa ne da me? Da isnadi. Na uku, jalalatu Imam Tabari radiyallahu an, girmansa a matsayin ilimi da an gamsu da malintarsa, babu wanda yake shakka akan wannan. Wa manzilatuhu ilmiya, da kuma matsayi da Allah ya bashi na ilimi a karan kansa, dan ba ƙaramin malami ba ne ba. In Allah ya ba mu aran lokaci za mu dan ambaci tarihinsa, amma yanzu muna tafiya ne a gurguje. Na huɗu, anna akthara kutubi tarihi tanqulu anhu, duk mabiya yawan ma littattafan tarihin da ake gani din komawa suke su leƙa na ɗabari din su ɗauko daga gare shi. Ina ba ta bayyana wannan. Wa iza kana al'amru kadhalika, to in ko al'amarin haka yake, ku saurari wannan gabar tana da kyau. Wa idza kana al'amru kadhalika fa nahnu idza aradna an naqra'a, to idan ko mun nufaci za mu karanta tarihi ko, falnadhhab mubasharatan ila Imam at-Tabari. Ina ya kamata mu tafi kai tsaye? Littafin Imam at-Tabari. Walakin sai dai malam ya ce, kama zakartu, abin da na ambata, fa Ahlus sunnati ya'khuzuna min tarihi at-Tabari, Ahlus sunna daga ina suke ɗebowa? Littafin Tabari. Wa ahlul bid'i, su ma yan bid'a, wa ahlul bid'i ko su ma yan bid'a kazalika, su ma hakan abin yake a ɓangaren su, ya akhuzuna ma yuwafiqu madhhabahum. Idan za su ɗauko abin da ya dace da mazhabarsu ta bid'a, ina suke zuwa su ɗauko? A cikin littafin Tabari ko mazhabuhum minhu, daga cikin wannan littafin. Fa kaifa nuwaffiqu baina haza wa haza? Malai ya ce to ya za a yi mu iya daidaita tsakanin wannan al'amuran guda biyu? Ahlus sunna nan ne makofin su, yan bid'a ma nan ne wajen ciratowar su. Ina ba ta fahimci wannan. To yaya abun yake in ji malam? Ku tsaya ku gani, ilimi shi yake warware kowane abu, ba da rigima ba ne, ba da jahilci ba ne ba. Kun gane ko? Kaga wannan yana da matuƙar amfani mu lura. Tarihu Tabari, shi littafin nan na tarihin Tabari, kama zakarna min mizatihi annahu la yuhaddithu illa bil asanid. Yana daga cikin abin da ya zama bamban, ya sha bamban, mizarsa ya sha bamban da ragowar littattafai, to shine shi fa da isnadi Imamu Tabari yake rubuto da abin da yake ciki. Wa ahli sunnati, wa'inda suke riko da sunna annabi, ya akhuzuna sahiha min asanid Tabari. Idan za su ɗauko daga cikin littafin Tabari sai wanda ya inganta. Kun fahimta ku da kyau? Ba za su taɓa ɗaukowa daga cikin littafin ba sai wanne? Sai wanda ya me? Sai wanda ya inganta. Mun gane wannan da kyau? Sai wanda ya inganta. Mu je gaba. Yanzu mun gane ka'idar Ahlus sunna, me yake kai su cikin littafin Tabari? Duk abin da bai inganta ba za su bar shi a cikin littafin Tabari. Amma wanda suke ɗauka? Wanda aka ga isnadinsa an bin rijal ɗinsa ya tabbata ya inganta. Wannan kuma shine ka'ida da amana ta ilimi. Mun gane wannan ko? To mu ci gaba. Sai malam ya ce bainama ahlul bid'i, sabanin su kuma yan bid'a, ya akhuzuna sahiha wal ghaffa was samin. In suka je littafin Tabari, da wanda ya inganta, da wanda yake mushe, da wanda yake rubabbe, gaba ɗaya in suka je kawai sai su ɗauko kayan su kuma sai su yi aiki da shi. Almuhimmu an yuwafiqa ahwa'ahum. Yan bid'a in sun leƙa cikin littafin Tabari, abin da suka fi damuwa da shi shine wanne ne ya dace da bid'a su da son zuciyarsu. Wa idza kana al'amru kadhalika, mala ya ce to in al'amarin haka yake, kana min alwajibi alaina an nata'arrafa ala manhaj Imam at-Tabari. To wajibin da yake kan mu gaba ɗaya shine mu san menene manhajin Imam at-Tabari wajen rubuta littafin. Duk lokacin da zaka ɗauki littafi, ka koma firisa, ka koma muqaddima, ka ga menene marubucin littafin ya dasa ka'idar littafinsa akai. Da haka idan ka duba wannan da shine zaka iya marubucin adalci. Da haka zaka iya samun a cikin mu'allaqat a cikin Sahih Bukhari ka samu hadisi mu'allaq wanda ta'aliqin sa ya kawo amma bai inganta ba, to baya cikin ka'idar Imam Bukhari dama. Baya cikin ka'idar da Imam Bukhari ya faɗa wajen al-Jami'us Sahih. Ina fata an bayyance wannan. To da haka a daidai nan malam zai ba mu wannan ka'ida, sai ce musamman hajin Imam Tabari fi tarihihi a cikin littafinsa. Na farko, manhajul Imam Tabari. Menene manhajin Imam Tabari fi tarihihi a cikin wannan littafin na tarihinsa?
Laqad arahana al-imam at-Tabari rahimahullah fi hadhihi al-mas'alati. Imam at-Tabari ya hutar da kowa, ya hutar da duk wani mai karatu a dangance da wannan mas'alar. Bi muqaddimatin katabaha fi awwal kitabihi, saboda muqaddimar da ya a farkon wannan littafin nasa. Walaita alladhina yaqra'una hadha at-tarikh yaqra'una hadhihi al-muqaddima. Mala ya ce kai co ina ma waɗanda suke karanta tarihin Tabari su ɗauko abin da ya dace da ra'ayinsu, suna koma su karanta muqaddimar shi littafin Imam Tabari, da sun hutar da mutane. Kamar malam yana so ya ce da kai, bal yanbaghi li kulli insanin idza arada an yaqra'a kitaban min al-kutubi an yaqra'u al-muqaddimata al-kitab. Kamar malam yana baka shawara ne ce kai ina ma duk wanda zai karanta wani littafi yana da kyau ya fara karanta muqaddima, ya haƙuri ya jure. Shi yasa muka ce sai mun karanta wannan muqaddimar. Yanzu da ba mu karanta wannan muqaddimar ba, fa'ida nawa muka bari? Wallahi da yawa. Ina ba ta fahimci wannan. Da haka wajibi ne sai mun karanta, mu dinga haƙuri, musamman mu ɗalibai muna karanta muƙaddimar kowane littafi da za mu karanta. Mu ci gaba da karatunmu. يقول الإمام الطبري رحمه الله، يقول الإمام الطبري رحمه الله في مقدمة تاريخه. إمام الطبري أفركم مقدمة للتابن سينا تشيوا: وليعلم الناظر في كتابنا هذا. Wanda zai bincike ya nazari a cikin littafin mu ya sani, in ji Ɗabari, an i'timadi fi kulli ma ahdartu dhikrahu fihi mimma sharrattu anni rasimuhu fihi. Yace a wannan littafin namu abin dogaran mu shine duk abin da muka bujiro da shi a cikin wannan littafin, to za mu kawo shi ne da asalin tushensa, ma'ana isnadinsa. Inna ma huwa alama ruwitu min al-akhbari, abin da muka rawaito ne kawai na labari, ba wai ina cewa ra'ayina ba ne duk abin da kuka ji ni ma na yadda da shi. A'a, haka muka rawaito da isnadi, ya inganta bai inganta ba, haka muka rawaito ko muka kawo muku, ku ne za ku je ku tace ku gani. Shi kawai ya kwararo ne, ina ba ta fahimci wannan, kawai ya kwararo ne, haka aka ba su labari. Allati ana zakiruha fihi wal athar allati ana musniduha ila ruwatiha. Yace duk abin da na ambatan muku, duk asar din da na kawo muku a cikin littafi, sai da na gaya muku wane ne isnadi a ciki, mutumin ƙwarai ne ku duba, mutumin banza ne ku duba. Shine mahimmancin abin da Imamu Tabari. An gane wannan ko? Ana musniduha, ya ce ni na jingina wannan magana ko asar din da na rawaito ila ruwatiha, zuwa ga waɗanda suka rawaito magana, na gaya muku su waye. Ina ba ta fahimci wannan. A yanzu misali ƙarya ce aka zo aka ka faɗa, aka ji ƙarya daga bakinka, ko sai ka ce amma ba ni na faɗi wannan maganar da ake ganin ƙarya ba ce ba, wane da wane da wane ga sunan su suka faɗa, ku tambaye su, dama ababen tuhuma ne ko ba ababen tuhuma ba ne. Ka fita ko baka fita ba? Ka fita. Yanzu ba kai ne ƙarya ba, kai yanzu mai hakaito wanda ya ƙarya ne. Ina ba ta fahimci wannan. To shine abin da Imam Tabari ya ce, fama yakun fi kitabi hadha min khabarin dhakarnahu an ba'd al-madin. Yace madin, ya ce duk abin da muka ba da labari ko muka ambata, mun ambace shi ne daga mutanen baya. Mimma yastankiruhu qari'uhu, wanda mai karatun zai iya inkarin wannan abin, to ya je ya duba waɗanda muka ambata, waɗanda ake wa inkari ne ko ba waɗanda ake wa Qur'ani ba. Aw yastafni'uhu sami'uhu min ajli annahu lam ya'rif lahu wajhan fi sihhati, ko kuma yaji yastashni'uhu, ko yaji ya tsane shi baya kaunarsa shi mai sauraron wannan maganar, to annahu lam ya'rif lahu wajhan fi siha, bai san cewa ya inganta ba, wala ma'anan ko ma'ana fil haqiqa, haqiqanin maganar, falyalam annahu lam yu'ta fi dhalika min qibalina. To ya san wannan maganar da ya ji bata mai daɗi ba, ko wannan asar ɗin da ya karanta bai inganta a gare shi ba, ba daga gurin mu ni Imamu Tabari yake ba, daga wajen wanda ya faɗa, kuma na gaya maka ga sunansa, ga sanadi, ga isnadinsa. Da Allah magana ta fito ko bata fito ba? Da kansa Imamu Tabari ya nuna ma kar ka zarge shi. Menene dalilin da yasa kuma ba za ka zarge shi ba? Ya kawo maka isnadi, haddasana wani, haddasana wani, haddasana wani, daga wani muka ji, daga wani muka ji, daga wani muka ji, wani ne ya ce kaza. Ina ba ta bayyance wannan. Imam Tabari a nan ya sallame ka.
Ina ba ta binci wannan. Ya sallame ka, ya gama da babinka. Wa inna ma utiya min qibali ba'di naqilihi ilaina, wannan abin ya zo ne daga wajen wanda suka muka rawaito daga gare su, wanda suka karɓo daga gare mu suka gaya mana. Wa ana inna ma addaina zalika ala nahwi ma uddiya ilaina, mu dai kawai mun saka a cikin wannan littafin irin yanda aka gaya mana haka muka faɗa, irin yanda aka kawo abu kawai mun jefa shi a ciki dan mutane su san an taɓa faɗa, an taɓa cewa. Dan Allah dabari ya huta ko bai huta ba? Ya ce azunnu, in ji shi malam mai littafi, annal Imam at-tabari bi hadhihi al-muqaddimati allati qaddama likitabihi biha ko alqa uhdata alayka. Imam malam ya ce shi mai wannan littafin ya ce a zatona Imam at-tabari a wannan muqaddimar tasa ya riga ya ɗaura nauyi a wuyanka, ya sauke daga wuyansa ya ɗaura maka me kai yanzu mai karatu. Wannan kuma shine zaton duk wani mai hankali. Ta ina Imamu Tabari ya sauke nauyi? Ya gaya maka ga sunan mutanen nan, kai ne yanzu zaka je a iliminka na isnadi ko a iliminka na rijal ka je ka duba ka gani wa'annan mutanen ingantattu ne ko ba su inganta ba, shin wa'anda ake karɓar labari daga gare su ne ko wa'anda ba a karɓar mai labari daga gare su. Wanzu ruwa ya rage ina ka. Dan ya gaya ma yanda aka rawaito kawai su ne suka faɗa, amma yaya za a yi ka gane? Ya gaya maka isnadi. Allah ya saka wa Imamun Tabari da alheri. An gane wannan ko? Ya ce allati qaddama likitabihi biha alqal uhdata. Menene alqal uhdata? Ya sauke nauyi ya ɗora shi akan kai mai karatu kenan. Kun gane ma'anar? Shine alqal uhdata alayka anta ayyuhal qari'u. Ya sauke nauyi shi daga wuyansa, yanzu kai ya baka. Duk abin da ka karanta sai ka je ka yaɗa wa mutane, ba kai binkicen ya inganta ko bai inganta ba a cikin littafin Tabari, laifin naka ne yanzu, ba nawa ba, ba na Imamu Tabari ba. Yanzu laifin ya zama naka, ba nawa ba, ba na Imamu Tabari ba. Fa huwa yaqulu laka idza wajadta fi kitabi hadha khabaran tastashni'uhu, idan ka ji wani labari a cikin wannan littafi na wani Tabari da yake ka kyamace shi baka ji daɗin sa ba, wala taqbaluhu, kakka karɓe shi. Fanzur amman rawainahu, ka duba waɗanda muka ce su mun rawaito maganar daga gare su. Wal uhdatu alaihi, ko da haka me wal uhdatu alaihi, nauyin kuskuren da yake ciki yana ga shi su waɗanda suka rawaito. Ina ba ta fahimci wannan. Wa alayya an azkura min man haddathani bi hadha. Dabari ya ce ni fa nauyin kadai da yake kaina shine in baka labarin wanda suka ba mu wannan labarin. An gane wannan? Fa in kana thiqatan faqbal, idan har thiqatan wanda ya ba da labarin thiqa ne sai ka karɓi maganar. Wa in lam yakun thiqatan fala me fala taqbal, in bai inganta ba, ba mutumin ƙwarai ba ne, ba thiqa ba ne ba, kar ka karɓi magana da gare shi. Wa hadha al-amru qama bihi aktharul muhaddithina, wannan shine abin da mafiya yawan malaman hadisi suka yi akai. Fa hina tarji'u ila kutubil hadith ghair sahihain ko alladhaini ta'ahada bi ikhraj as-sahih faqat. Yace za ga littattafai da yawa waɗanda aka rubuto irin su Ibn Majah, irin su Nisa'i, Turmuzi, Musnad na Imam Ahmad, gashi ma sunansa Musnad ko. To duk waɗannan littattafan gaba ɗayansu kawai sun kawo maka hadisan ne, kai ne zaka je ka tace wanda ya inganta ko wanda bai inganta ba. Amma sun yi maka babban aiki saboda sun ce haddasana wani, haddasana wani, haddasana wani. Bukhari ne kawai shi yayi alkawari da Muslim ingantacce za su kawo. Ina ba ta fahimci wannan. Bukhari ne da Muslim kawai suka yi alkawari mai ingantacce za su kawo. Tare da ma sun yi alkawarin ingantacce din za su kawo, sun kawo isnadi ko ba su kawo ba? Sun kawo. Sun kawo me? Isnadi. Duk da haka. Mun gane wannan? Shi sa duk da haka kuma zaka iya samun wani hadisi cikin Sahih Bukhari gashi an ce sahihi ne amma hasan ne. Saboda kamala ta Allah ce shi kadai. Imam Shafi yana cewa aballahu an yutimma alkitaba ba'da kitabihi. Allah bai yadda ya cika wani littafi ba banda alqur'ani. Ya zama ba za a taba samun kuskure ba, Qur'ani ne kawai ya tsallake wannan. Ina ba ta bayyana wannan. An gane wannan ko? Qur'ani ne kawai ya wuce wannan. Allah ka samu dace. Mu ci gaba da karatunmu.
Allah ya faranta muku rai. Muna gane wannan karatun kuwa? To, ka an tarji'a ila jami'i Tirmidhi, mala ya fara ba da misali, ya ce ka koma cikin jami'i Tirmidhi, aw sunan Abi Dawud, aw sunan Daraqutni, ko Daraqutni kenan, aw sunani ad-Daraqutni, aw sunani Darimi, aw musnadi Ahmad, aw ghayriha min al-kutubi, tajiduhum yadhkuruna laka al-isnad. Abinda zaka tara a wannan littattafan me suke ambatar maka? Yawwa, ya inganta bai inganta ba su ba damuwa su ba ne, kai ne zaka je ka tsaya akan ya inganta ko bai inganta ba. Kuma sun sauke nauyin da yake wuyansu saboda sun an gaya maka da wajen wasu ka ɗauko mai labari, ko ba ka ba ne? Kamar yanzu ne a ce maka haddasana malam Jafar, haddasana malam Abdulwahab, haddasana Ahmad Bamba, ai wannan ka san malaman sunna ne, ko ba ka ba ne ba? Amma in na ce maka haddasana a cikin Jawahirin Rasail, haddasana a cikin me Jawahirul Ma'ani, kai ka san akwai barna. Haka ne ko ba haka ba ne ba? Yawwa. Amma yanzu in dai har bayani za a yi na gaskiya, ko yanzu ka san cewa akwai malaman da in za su yi karatu tatsuniya kawai suke a cikin mutane. Wallahi tallahi tatsuniya kawai za su zo su baka labari. Wani ya ce wai da annabi ya mutu, malami ne ba a cikin ɗariƙan nan fa, malami ne ba a cikin yan ɗariƙa, ya zo ya ce wai da annabi ya mutu sai Allah ya sauko da, sai aka ga ganyen Madina suna falau falau, wai sai Allah ya sauko daga sama ya shigo ɗakin ya yi wa annabi sallah. Kaji ba Allah ya diro daga sama ya shigo ɗakin annabi, ɗakin na Aisha kenan. Bidiyon yanzu haka ina da bidiyon a wayata, wai Allah ya zo zai sallah. Ina jin na taɓa nuna muku bidiyon ko? Ya ce Allah ya zo ya yi wa annabi sallar gawa. Wai to Allah zai yi wa sallah, shi Allah shi ake wa sallah, yau kuma gashi zai wa bawansa sallah, to me yake nan? Ai kai jahili kai za a tambaya, uban uwarka aka yi a nan, astaghfirullah. Ku goge nan gurin da Allah raina ne ya ɓaci wallahi. Jahilin banza malam, jahilin gaske, asalin jahili malam. Ka zo ka ce wai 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 annabi sallallahu alaihi wasallam wai an yi masa sallah? Allah ya zo ya yi wa annabi sallah. Wai ina ka taba jin Allah, annabi ya ce Allah yana yin sallah sallah, Allahu akbar, ina ka taba ji? To haka ɗan ɗan bidi'a yake, ba asali ba isnadi babu kamai, zai zo ya gaya ma magana wai kuma so yake ka yadda saboda shi daƙiƙi ne.
Da maliki ake addini.
Haka wani shi ma malamin bid'a ya zo ya ce wai kowane irin abu daga jikin annabi aka fitar, ya ce dabbobi ma daga jikinsa, bishiyu ma daga jikin annabi suka fita, aljanu ma daga jikin annabi suka kai, har ya dawo ya ce najas, Allah ya sauke, shaidan ma ya ce daga jikin annabi ya fita, shaidan da wannan lafazin. To yanzu wannan akwai hankali a ciki? To zaka ga galibin jahilan yaron nan, jahilin yaron nan, jahilin yaron nan da yake zagin malam Jafar, daƙiƙin yaron nan mara tunani da hankali, wallahi babu daga inda yake zuwa sai ka gan shi da wannan malaman yana gaishe da su, sai ka gan shi a zauren irin wannan malaman masu wannan ɓaraɓaɓiyar, saboda wannan ɓarnar da ita yadda. Amma malaman da suka zo suka karantar da mutane tatacciyar aƙida, sai ka ya zo ya ce wai sun ma fita daga musulunci sun yi radda. Kawai ƙiyayya ce, sai an yaɗa barna a cikin mutane. Ƙiyayya. Duk wani ɗan bidi'a da zai barna ba ka taɓa ji sun fito sun ce an yi barna ba. Amma wai yanzu kasa-kasan ake ji komawa na su malam Jafar, a ji ƙasar ɗin a ƙaru, a ji ƙasar ɗin a samu shauƙi, sannan kuma sai a samu wata ƴar shubuha da za a zo a soki malam Jafar. Ko kwanan nan a California ɗin nan malam Jafar bai nuna karamarsa ba?
Gaskiya ne wannan.
Allah da na ga abun baka ji murnar da ta kama da ba. Saboda duk abin da za a ɗauko na firasa wanda malaman sunna irin su malam Albani Zaria, irin su malam Jafar na firasa, an faɗa abu da hangen nesa da hasken muminantaka. Wallahi daga cikin ahli sunna zaka ga yana fitowa. Ina nasu na yan bidiya su kawo misali mana. Ina wani malamin bidiya da ya zo ya faɗi wata magana yau ake buga misali da ita. Tafsirin fa na alƙur'anin mai kyau aka ina gaya muku. Kai wato wagili ma fa wagili ne, Allah kuwa, Allah kuwa dalke iya dalke malam, wannan yaron ya kai dalke malam. Habba Allah ya sauƙi. To kaji yanda abin yake tun ada. In dai ka ji labarin tatsuniya to ba daga wajen ahli sunna yake ba. In ka ji labarin ku zo mu ji ta, kuma tun ada kaga malam ya tabbatar maka ahli sunna suna zuwa neman abun da ya inganta ne a gaya mutane. Shi yasa ko yan gari in za su tsokani ahli sunna mai suke cewa taɓa ni ka ji hadisi.
Amma wayancan fa taɓa muka ji tatsuniya. Ko ba shi sa Malam Jafar ya wani tahaddi ba, yace idan za a yi adalci, tafsirin gidan sarki da ake na Ramadan a raba shi ya zama na mutane uku. Goman farko Ƙadiriya, goman tsakiya Tijjaniya, goman ƙarshe Aba malam. Ina ma sarakunan nan su yi wannan adalcin mana su gani. Wallahi ba wai ba mu ba mu da matsala da Malam Kariba, Allah ya masa rahama, Allah ya yafe masa, mutumin kirki ne. Ba mu da wata matsala da shi. Amma ba so muke a karɓe kujerar, a wai dai a ɗan ji bambancin ɗanɗana. Sai mutane su tantance tsakanin mutum da mutum mutumi, tsakanin zare da ababa, tsakanin me gari da tsakuwa, tsakanin aya da tsakuwa, tsakanin ƙanshi da wari. Wallahi tallahi a gwada a gani. Haba malam, ba zan so in yi magana ba ne saboda shi mai tafsirin gidan Ƙadiriya ba mutum ne mai rigima ko hayaniya ba, da haka babu dalilin da za mu taɓa mutumin da bai fito kuma yana iya ƙoƙari wajen karantar da abin da ya fahimta. Ina ba ta fahimci wannan, amma akwai abubuwan su waɗanda ba sa kan layin mu da muka fahimta kuma ba ma tare da su kwata-kwata. Ba za kuma taɓa tarayya akan wani abu wanda ba mu gamsu da ingancinsa a cikin kitabu da sunna ba. Wannan ba zai yi ba har abada. Da haka ba za mu tsallake kar mu tsaya wannan. Amma dai kai da bakin cikin ka zaka mutu. Wallahi Malam Jafar ya fi duk malaman ka da aka yi a tarihi, wallahi ya fi su albarka, ya fi su albarka, ya fi su daraja. Kaga duk tsiyar mutum baya inkarin haddar Qur'anin Malam Jafar. Dan ko Malam Sheikh Tahir Usman Bauchi yayi me buga mata stamping yayi da ita. Wallahi na ce masa Malam Sheikh ne saboda yana ya girmama Malam Jafar. Kani da Allah ya jinjina wannan hadda ya yarda da ita. Dan da ya rude ma cewa shi bai yarda Malam Jafar dan izala ba ne. To Malam Jafar ba dan izala ba ne, dan me? Kun gane wannan ko? Haka ka tsaya iya nan ka fahimci yadda al'amura suke. Malam Jafar, na rantse da Allah ba wani malami baf ɗariƙa an sunna wanda bai sallama Malam Jafar ya yarda malami ba ne ba. Kuma babu wanda yake inkarin mutum ne wanda yake da kishin ɗan adam da talakawa, wanda yake da kishin addini. Ni wallahi ba ina faɗa da wani dalili ba, wallahi ban faɗa da wata manufa ba. Malamai mu su yi haƙuri, har yau ban san wani mutum da Allah ya sa wa tsagwaron shauƙi da kishin addini irin Malam Jafar ba. Ni wanda na gani da ido na ban san kamar sa ba. Saboda a sha'anin addini tsima'iki tsima'iki, kuma gashi masoyin manzon Allah tsantsa. Idan ka je ka saurari hudubobinsa na kare annabi da hudubobinsa na yaban annabi, har yau ban ji wani mai huduba da ya huduba ya yabi annabi kamar wannan ba. To wannan baiwar da Allah ya muku Ahlus sunna sai kun yi haƙuri, za a yi ta koku kotu. Nan fa za mu yi karatu, kaga fa sai a kwana ana zagin mu, a shekara ana zagin mu, a yina ana zagin mu. Da kai dan bayani ɗaya sai dai ka ji takarda a kotu tana yau a social media wai an kai ka kara. Su wato wannan abun kunyan ya isa. Ko ana yayin a karantar da mutane, ko kuna yayin kai kara? Kuma su sun yadda su zage ka, su ci mutuncinka, su aibata ka. Amma tare da haka da za ka fito ka faɗa shi kenan yanzu an taɓa shehunne, wallahi sai garin nan ya ƙone. Tun da kuke faɗar garin nan zai ƙone, an taɓa shehunne, har yau bai ƙone ba. Allah ya sauke. Allah ya fahimtar da ku gaskiya, ya ganar da ku wannan bituwa da kuke ba ta da amfani a cikin al'umma. Kai jama'a, duk abin da za ku karanta, karanta wanda ya inganta. Malaman musulunci duk abin da suka kuna gani, malam ya ce babu wani littafi da aka rubuta daga cikin littafai irin waɗanda muka ambata yanzu sai da aka kawo isnadi. Walam yata'ahadu ko walam yata'ahadu bi dhikri sahihi faqat. Ba su yi maka alƙawarin cewa kawai abin da za su in faɗa wanda ya inganta ba. Wa inna ma zakaru laka isnad. Me suka yi maka na wahala? Sun ambatan maka daga inda suka ɗauko maganar isnadi. Wa wajibuka anta an tanzura ko ilal isnadi. Wajibin da yake gare ka ni da kai shine ka je kai duba zuwa ga isnadin. Fa idza kana sanadu sahihan faqbal. In kaga isnadin ya inganta yanzu me za ka yi? Sai ka karɓa. Wa in lam yakun sahihan faruddahu. Idan kaga bai inganta ba me za ka yi? Faruddahu, sai ka mai da shi ka ki karɓa. Wat tabari huna lam yata'ahad bi an yanqula sahiha faqat. Bai ma alƙawarin wai shi ingantacce kawai zai kama ba. Innama ta'ahada an yadhkura isma man naqala an. Abin da ya ma alƙawari ya ɗaukan ma nauyi a wuyansa shine me?
Zai ambatan ma sunan wanda ya ɗauko magana daga gurinsa. Wa qad ashara ila hadha al-manhaji Ibn Hajar radiyallahu anhu mubayyinan tariqata wa manhaj akthar al-muqaddimi aqdamin kenan ko, haisu qala, wato Imam Ibn Hajar al-Asqalani, Allah ya masa yadda, dan baiwa kenan, Muhammad ibn Ali ya ambaci ɗariƙar wasu malamai, tsofaffin malamai, wajen bayyana irin wannan. Yace akthar muhaddithina ko fil a'sar al-madiya, a zamunan da aka yi a baya, min sanati mi'ataini ko a shekaru 200 wa halum majarra etc etc ko and so on kenan. Idza saqu ko, idza saqu haka ne, idza saqu haditha, idan suka ambato hadisi, bi isnadihi, suna saƙa shi ne da me? Lafazin in suka koro hadisi za su koro maka me? Isnadi. Sai haddasana wani, haddasana wani, an fulanin, an fulanin, an fulani, an wani. Ina ba ta fahimci wannan. Sai za su saƙo maka hadisi, za su kwararo maka shi ne da isnadinsa. Ai itakadu annahum yatabarra'una min uhdatihi. Abin da suke itikadi wa'annan malaman shine sun kuɓuta daga ɗaukan nauyin abin da suka gaya maka. In ka ɗau mara kyau yanzu daga gare ka ne, in ka ɗau mai kyau kuma shi ma me kai ta shafa. Dan sun ga mai maka wahala. An gane wannan ko? Fa idza kana al-amru kadhalika fala uhdata ala al-imam at-Tabari. In ko haka ne babu nauyi yanzu kenan akan Imam at-Tabari. Wa qad akthara Imam at-Tabari fi kitab at-tarikh, fi kitabihi at-tarikh, an naqala an rajulin ismuhu Lut ibn Yahya. Imam at-Tabari a cikin littafinsa ya yawaita yin ruwaya nakaltowa daga wani mutum da ake cewa Lut ibn Yahya. Wa yukanna bi Abi Mikhnaf, ana yi wa wannan Lut bin Yahya alkunya da suna Abi Mikhnaf. Kaga kenan ana rubuta, ana sa suna Lut a wancan lokacin, amma yanzu da wala kaga mutum yayi faɗa ya sa masa Lut. Lut ibn Yahya ko, wa yukanna Abi Mikhnaf. Wa Lut ibn Yahya, malam ya ce Lut ibn Yahya hadha rawa anhu at-Tabari, yayi ruwaya daga wajen wa? Imam Tabari yayi ruwaya daga wajen shi wannan Lut ibn Yahya 587 ruwayatin, ruwaya 587 Tabari ya daga gurinsa. Ina ba ta fahimci wannan. Wa hazihi ruwayatu tabda'u min wafatin nabi sallallahu alaihi wasallam wa ila, wannan ruwayoyin ko suna farawa daga wafatin annabi wa ila khilafati Yazida, zuwa ga khalifancin Yazid. Wa hiya al-fatratu allati sanatakallamu haka ne anha, ita ce shine kuma zamanin da malam ya ce za mu yi magana akan sa fi kitabina hadha, a cikin wannan littafin namu. Wa min ahammiha, mafi mahimmancin abin da za mu tattauna a ciki, Saqifatu Bani Sa'ida. An bayyance wannan ko? Ma'arkatu Jamal, yaƙin Jamal wanda na da Aisha ta fito cikin sa. Na nawa na nawa? Na shida kenan ko? Sai na bakwai ma'arkatu Siffin, sai na takwas at-tahkim, ma'arkatu Siffin ko? Sai na nawa yanzu? Takwas at-tahkim. Sai na 11 qatlul Husaini radiyallahu an. Wa fi kulli hadhihi al-marwiyati najidu Aba Mikhnaf, wa hiya allati ya'tamiduha ahlul bid'ah. Zaka tarar Abu Mikhnaf ɗin nan, Lut ibn Yahya, sai da ya shiga ya saka abin da ya saka ya ɗauko, kuma su ne ruwayoyin da 'yan bidi'a suka fi makalewa. Ina ba ta fahimci wannan. To kaga dole kana so ma ka san waye ma Lut ibn Yahya kenan. Za mu gaya muku a nan gaba. Wa yahrisuna alaiha, kuma sun fi kwaɗayin ruwayar da ta zo daga wannan shi Lut ibn Yahya din. Wa Abu Mikhnaf hadha, mala ya ce shi ba wannan Abu Mikhnaf ɗin, qala anhu Ibn Ma'in. To ku tsaya tun daga nan za ku gano wane ne Lut ibn Yahya. Kuna sauraro na? Qala anhu Ibn Ma'in, Ibn Ma'in ya ce a dangane da wannan mutum, laisa bi shay, shi fa banza banza ce. Laisa me? Ba kowan kowa ba ne, iska ne, wofi. In ji wa Ibn Ma'in. Ibn wa Ma'in. Wa qala Abu Hatim, babban malamin hadisi kenan, yace matrukul hadith, ba ma a karɓa hadisi daga Lut ibn Yahya. Magana nawa kenan? Biyu. Wasu ila anhu marratan fa nafada yadahu, da aka tambaye shi wata rana a game da shi Lut ibn Yahya, Aka tambayi wa kenan? Abu Hatim. Sai haka. Ina ba ta bayyana wannan. Wa marratan fanafada me yadahu, sai haka da hannunsa, shirme, hayaniya kenan. Ya karkaɗe hannunsa ya ce ƙura ne wannan. Sai wa ƙala, sai kuma ya biye bayan ya yi haka da hannu ya ce ahadun yas'alu an haza, shin a ma samu mutumin da zai tambaya akan wannan mutumin banzan? Ahadun yas'alu me an haza, wani har ya iya yin tambaya ma ya ce mana waye wannan? Wa qala ad-Daraqutni da'if. Da Allah ku dan koma mai muraja. Ibn Ma'in laysa bi shay, Abu Hatim matrukul hadith, wa su'ila anhu marratan fanafada yadahu wa qala ahadun yas'alu an hadha, wa qala ad-Daraqutni da'if. Dan Allah yanzu wannan mutumin kirki ne? Kawai yanzu malamai sun taru sun yi masa tofin alatsi ne, kuma kai sai ka je ka karɓo daga gare shi. An gane wannan? Wa qala Ibnu Hibban, ya ce yarwi mawdu'at an thiqat, ba abin da yake rawa sai rubabbun maganganu daga wajen waɗanda suke thiqat. Wa huwa muttahamun bil kadhibi, ya ce kuma mutum ne wanda ake tuhumarsa da ƙarya. Ina ba ta bayyana wannan. Mana wannan na ina gaya muku wata magana ce da malamai suka yi, amma asalin littafin qala Ibnu Hibban ya qala Ibnu Hibban yarwi mawdu'at an thiqati. Ina ba ta bayyana wannan. Wa qala az-Zahabi, Shamsuddin az-Zahabi kenan, ya ce ikhbariyun, dan ba da labari ne makaryaci, ikhbariyun talifun, ko mai rubuce rubucen ƙarya, la yuthaqu bihi, ba ma a dogara da maganarsa. In dai ka je ka duba al-Jarh wa Ta'dil da Mizan al-I'tidal da Lisan al-Mizan, duk zaka ga wannan maganganun. Fa anta idza fatahta tarikh at-Tabari, ina ba ta bayyana wannan lafazin da aka ce talifun, menene ma'anar talifun? A'a, ba wallafa littafi ba ne ba. Ikhbariyun talifun yana nufin fa huwa al-muttahamu bil kadhibi. Ta ina ba ta bayyana wannan. Talifun yana nufin bi ma'ana halikun, batacce ne, shine talif. Ina ba ta bayyana wannan. Talif yana nufin me? Talifun yana nufin me? Halikun. Ina ba ta bayyana wannan. Qala Ibn Hibban yarwi al-mawdu'at an thiqat, yana rawaito hadisai mawdu'ai amma sai jingina ya ce wai daga mutanen kirki ne. Kun gane bayanin kuwa? Yana rawaito maganganu mawdu'ai na ƙarya na ƙire, amma idan ya tashi sai ya jingina mutanen ƙwarai. Ku fahimci ma'anar baɗa zu. Yarwi mawdu'at, me yake in ya ɗauko abubuwansa na ƙarya da ya ƙirƙira, sai ya nemo mutanen kirki sai ce su suka faɗa. Kaga wa huwa muttahamun bil kadhibi. Kun gane yanzu ko ku gane ba? Idan ka dawo ikhbariyun, Zahabi kenan ko, talifun la yuthaqu bihi. Zahabi ya ce mai ba da labari ne, talif kuma bi ma'ana halik, bataccen mutum, halakakke mara mutunci, la yuthaqu bihi, ba a magana ma akan sa. Fa anta idza fatahta tarikh at-Tabari wa wajadta riwayatan fiha mat'anun an ashabir rasuli sallallahu alaihi wa sallam, fa wajadta anna at-Tabariya inna fa wajadta ko anna at-Tabariya inna ma Rawaha an Abi Mikhnafin. Yace duk abin da ka je ka gano a cikin tarihin Tabari wanda an yi soki sahabban Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ya ce da yawa zaka tarar da ruwayan nan fa ba wanda ya rawaito sa sai Abi Mikhnaf. Fa alayka an tulqiyaha janiban. Ire-iren wannan maganganu ya zaka yi da su, inji malam? Yace sai kai wurgi da su can gefen kwata. Limaza? Saboda me? Li'annaha min ruwayati Abi Mikhnaf. Wa Abu Mikhnafin hadha jama'a bainal biɗa wal kadhibi wa kathrati riwayati. Yace wannan Lutu bin Yahaya wanda aka sani da Abu Mikhnaf mutum ne wanda ya tattara biɗa da ƙarya da yawan ruwaya ta ƙarya. Mubtadi'un, dan biɗa, kazzabun, maƙaryaci, mukthirun min ruwaya, mai yawaita ruwayar ƙarya. Kai, wato malamai fa sun tsani yan biɗa tsakanin da Allah, wallahi tallahi sun yi adalci, sun yi ƙoƙari akan su. Walaysa Abu Mikhnafin wahdahu, kai Abu Mikhnaf ba shi kadai ba ne wannan mai ta'addancin da barna, bal huwa Abi Mikhnafin huwa ashharuhum, ya dai fi su shahara ne. Wa illa fa hunaka gairuhu kalwaqidi, akwai irin su Waqidi, shi ma makaryacin ne. Masalan wa huwa matrukun muttahamun bil kadhibi.
Shi ma ba a karɓa daga gare shi, kuma abin zargi ne da ƙarya. Wala shakka annahu mu'arrikun kabir. Mala ya ce babu shakka shi alwaqidi masanin tarihi ne babba, hafizun alimun bit tarikh, wanda yake mai hadda kuma masani na tarihi, walakinahu ghairu thiqa, amma ba a dogara gare shi. Wasalis, na uku, Saif ibn Umar at-Tamimi. Akwai wanda ake cewa Saif ibn wa Umar at-Tamimi, wa huwa aidan mu'arrikun ma'ruf, shi ma mai rubutun tarihi ne da kawo maganganun tarihi sananne, walakinahu matrukun muttahamun aidan, shi ma abun bari ne wanda ake zargi. Wa kadhalika al-Kalbi, wa huwa kadhabun mashhur, maƙaryaci ne tatacce wanda ya amma san shi da ƙarya. Fa idan la budda an natathabbata al-mar'u, an yatathabbata kenan, an yatasabbata al-mar'u min ruwayati ha'ula'i wa amsalihim. Mutum ya kafi ya nutsu wajen ruwaya daga wajen irin wannan, ko in ya zo ya ga ruwaya daga gare su, ya tsaya ya ga menene ma tukunna. Lokaci yayi ko? To sai mu dakata a nan. Abin da muka karanta daidai, Allah ya karɓa mana. Abin da muka kuskure, Allah ya fi mana. Za mu tashi al-maqsid ath-thalith, wasa'il al-ikhbariyyin fi tashwihi at-tarikh. Nan ya kamata mu tashi.